Ya zama na cewa shine fara tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullahi, law sallaita khalfa maqam Ibrahim. Sayyidina Umar da suka je Makka, manzon Allah ya ce mishi, kaga nan shine guri kaza, nan guri kaza, nan kaza da kaza da kaza ake yi, nan ne maqam Ibrahim, nan guri kaza. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, me zai hana wannan maqam Ibrahim din kai sallah a gurin? Dama shi manzon Allah wala yandiku anil hawa, sai miji shiru, bai ce mishi komai ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya, Allah ce, wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Ku yi a nan, za ku iya yi, amma fa kafin ka je kai dawafil qudum, bi ma'ana in ka isa garin Makka, sai a maqam Ibrahim za ka tsaya kai nafila biyu. Duk da wasu malaman suka ce wai ai sai an gama wannan, in ka sai ka gama dawafin Ka'aba ne sai ka je kai. To dai ba sai kai ba, sai dai kai dole dole. To saboda haka a wannan maqam Ibrahim din ake wa'annan nafila raka'a biyu. Yasa Allah ya ce, wattakizu min maqam Ibrahim musalla, ku yi sallah anan. Kaga cewa ra'ayin Sayyidina Umar ya zo daidai da abin da Allah yake so. Na farko kenan. Na biyu shine fil hijab, a hijabi tsakanin matan manzon Allah da mutane, ko dai in ce ma gidan manzon Allah da mutane. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, law darabta ala nisa'ika hijabun fa innahu yadkhulu alaihinna albarru wal fajir. Yace, ya Rasulullah, da ma a ce ka sa hijabi tsakanin matanka da mutane gidanka, kowa kawai yana afkawa, kowa yana zuwa kusha, kawai mutum yake shiga, salamu alaikum, mutum ya shiga. Ya Rasulullah, ya kamata a sa hijabi, duk wanda zai zo a ce ya ce in shigo, a in e a ce maka e ka shigo, in a'a a an kawai. Saboda haka isa a ce to kaga yana faɗan haka, na Allah zai ce ne a sa ko me zai ce? Manzo Allah ya tsidda baki, ki Allah saukar da wannan aya, yace fa iza wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Allah ce a'a, idan za ku tambayi matan manzon Allah wani abu, domin suna zuwa ne su ce, ya Rasulullah, kana da abu kaza, suna neman abu kaza ne sun rasa. Kuma in mata yin manzon Allah suna shi, manzon Allah zai ce a duba in ana da shi. A gani su kai afkawa suke yi, amma ku dinga tsayawa a baya, mu ce ku shigo, sai a ba ku izini, ba ku ka afka ba. Sai Allah ce haka za a dinga yi. Kaga ra'ayin shi ya zo daidai da abin da Allah yake son a yi haka. Ra'ayin Sayyidina Umar kenan. Na biyu kenan. Ya ce kuma na uku shine wa fi usara Badar, ribatattun yakin Badar, duk Sayyidina Umar shi ya so a kashe su lokacin bayan an je yakin Badar, mutanen da aka kakkamo su, wayannan bayan da aka kamo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, kuna ganin ku aka ko zan iya in sa a kashe ku, kuma zan iya in kale ku, kuma zan iya kowa zan sa mishi fida, bi ma'ana fansa kansa, zan sa mishi fida'i. A sai manzon Allah ya ce masa, baya kuke ganin za a yi da su wa'annan, a kale su ko su ba da fida'i ko dai ma dai aka kashe su? Sai sabai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu suka ce, ya Rasulullahi, ya kale su, tun da dai ko dai menene dai sun san mun fi su ƙarfi, ko tunda sun san an kamo su mun fi su ƙarfi, a ya kale su kawai. Wasu kuma irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar shi ya ce na ya Rasulullahi, su kawo fida'i su fanshe kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji na Sayyidina Abubakar. Sai na Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, ina a kashe su kawai, ka kale su, me amfanin su a duniya ma? Ai ba amfanin su a duniya, tun da dai mutum sai ya imani ne za a ga amfanin shi. To sun kafirce, me amfanin su ma a duniya? Ya Rasulullah, kawai a kashe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya kai Umar, kana da zafi ne kamar Nuhu, kai kuma Sayyidina Abubakar kana da sanyi kamar Annabi Musa da haƙuri. Manzon Allah ya ce, amma yanda za a yi a ansa fida'i, kowa ya fashe kansa. Manzon Allah ya haka, kowa ba da fida'i ya tafi abinsa. Ka ra'ayin da Sayyidina Umar ya so menene? A kashe su ko? Sai kuma Allah ra'ayin Sayyidina Umar din ya zo da dai abin da Allah yake so. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ma kana nabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard turiduna arada dunya wallahu yuridu dunya akhirah. Inji Allah subhanahu wa ta'ala ce, wallahu azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Rasulullahi, Bai kamata ka ansa fansa ko ka ce kowa ya ba da fida'i ya fansa kansa, bai kamata a yaka ba. Ai ya kamata ne ya Rasulullahi a kashe su har sai kun bunƙasa ƙasa, lokacin sun san dai an fi ƙarfinsu, ko an ƙale su ko ba ƙale sun ba, ba za su dai iya ba. To a lokacin za a iya a ce to yanzu fansa za a ansa, kowa ya fanshe kansa. Amma ya Rasulullahi, yanzu tun baku bunƙasa ba kuma ya Rasulullahi a ce za a ansa fansa, akwai a kashe su. Ya Rasulullahi, Allah azizun hakim, mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Allah ce fa ku sani, laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum fihi azabun azim. Allah ce da ba din a ce littafi ya rigaya ba cewa ganima ya halarta ba, to da kuwa nan azaba ne. Allah ya ce to amma yanzu fakulu mimma gunimtum halalan tayyiba. Allah ya ce to yanzu ku ci, ba matsala, yanzu ku ci, halas ɗinku ne, amma wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ce inna Allah ghafurur rahim. Allah dama mai gafara ne mai jin ƙai. To Allah ya gafarta muku, ya ji kanku, ya kale ku, tafi, yanzu za ku iya ci ko me za a yi ai da shi. Kawo ma to dai wannan ayan a ƙarshe dai sai da aka zo aka yi nusayinta, kuma ayan nan tana da cikin nasihu minal mansukh da muka ji can baya, ayan da take iya shafa wata ayan a zo da wata. Ta ma wannan ayan da aka saukar da wannan aya fa in ma mannan ba'd wa in ma fida'an, ba ta shafe ta ba. Aka ce ko a kashe su ko su fanshe kansu, duk dai yayi. Kaga wannan aya ta zo ta shafa wancan da Allah cika ansa, yanzu an ce a ansa ko kuma dai a kale su, duk wanda aka yi yayi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga na uku kenan daga cikin abubuwan da ra'ayin Sayyidina Umar ya zo daidai da abin da Allah yake so. Na huɗu kuma, fi azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.